Gode Allah, mun fara program ɗin nan kwana 11 da suka wuce. Gashi yau aka yi final day. Daga kun tafi tafi, ɗan yamma za su zo su mara shi kenan, mun riga mun closing. Muna fatan akwai wani project da za mu zo za mu yi nan gaba wanda ya fi wannan ma. So some of you za mu invite ko ina muku advert da zan interest ɗinku cewa it's a big opportunity for you a ce ka shigo ka zama ɗalibi a high tech, because ba wai sana'a kawai muke koyawa ba. In ka zo makarantar nan, muna koyar da courses kusan guda bakwai. Muna koyar da computer, muna tailoring, muna make up, muna catering, muna solar and satellite, sannan muna cosmetology, wanda suke yin man shafawa, Vaseline, shampoo, car wash, duk wani abubuwan da ya shafi wannan harkar muna yi. Sannan muna shoe and bags making, haɗa takalma da jakunkuna. Duk takalmi na yanzu da nake samu a makarantar da ake haɗa shi, na manta last time da na sai takalmi a nan makaranta ake haɗa mun shi. Do you understand? So it's opportunity for you. Rayuwa ta riga ta wuce, ko kana aikin albashi, sana'a ita ce madogara. At least za ta surplus za ta zama mako zai dan taimaka ma ya wannan abu. Kuma especially kamar ku mata a ƙasar Hausa, yawanci kai aka aure ki, kika yi aure, chapter close, an rufe babin ki kenan, kin yi condemn. Kusan haka aka maida rayuwa aure. Shikenan, kin fara haihuwa, kin tara jira, shikenan kin zama mama kawai, shikenan. So duk inda suka ci gaba a duniya, ko kuma inda suka sami ilimi ko fahimtar rayuwa, suna barin matansu su sana'a. Su ma matan ba sa zama su zama dependent 100% ga mazansu. Komai dan kunnen ma sai kina jiran mijinki sai ya bayar, zuciyarki ta mutu. Magi ₦5 ba za ki iya provide komai na mijinki. Ya za ku zauna lafiya? Ya za ku ba ku ga rigima ba da shi? Amma ya san cewa kina sourcing, kina sana'a ki, kina kawo wani abu, kina contributing, zai respecting ɗinki. Ranar da ba ki da shi kika demand, ina son kai min kaza, sai miki shi. Amma komai komai miji, ga bawa an sassaka. Rayuwa is not all about that. This is reality. Kina da dangi, kina da kaza, kina da kaza. In ya ce ba zai ba, akwai abubuwan da shi ma ba zai iya miki meeting demand ɗinsa ba. Shi kansa wani demand ɗin nasa bai ba. Kuma problem ɗin da yake ciki da implication da yake ciki, wannan ba a wannan rayuwar bane za ki gane hakan, sai da aka ce baya rayu. Domin wannan pressure da kika sa masa, ba kya taimaka mishi, ba kya sana'a, komai komai a kansa yake, zai sa ba zai tsira da komai ba, zai ajiye komai ba. To ranar da ya faɗi ya mutu, da kana za ki gane shayi ruwa ne. No.